Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, kashi na 38. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Girgiza kai Mahadud ya ɗanyi yanayin kunya da bai san daga inda ta fito ba, kwaf ɗin ya kai bakin shi ya kurɓa. Coke ne, sai dai yau taste ɗin ya sauya mishi wani iri. Hannu ta miƙa mishi haɗi da faɗin "Siyama." Yana jin komai na zuciyar shi na mishi ihu sosai, ya miƙa hannu suka gaisa. Abinda duk shekarunsa da Labib bai taɓa ba. Ya ce "Mamdud." Suka faɗa a tare, dariya ta yi. Na ji kowa na faɗin sunan ne ɗazu. Yanda ta yi dariya ya sa shi jin wani iri a jikin shiga maƙoshin shi da ya bushe. Lemon da ke hannun shi ya shanye ga baki ɗaya. Ta ce "Wow, easy handsome." Ta faɗi da wani yanayi a muryarta. Wani iri Mamdud yake ji kanshi yana juyawa. Ganin ɗakin yake kamar an saka mishi slow. Har kiɗan da wani irin sanyi da bai taɓa ji ba yake zuwa kunnen shi. Yana kallon Siyama ta matso kusa da shi, ta zagaya hannunta akan ƙugun shi tana riƙo shi jikinta. Labib ne ya zo wucewa ya kalle su. Sosai za ka iya karantar mamakin da ke fuskar shi, abin da bai taɓa gani Labib ya yi ba. Jinjina kan shi yake da kiɗan da ke tashi. "Siyama, me kike yi wa ɗan uwana?" Dariya ta yi, abin da yake so ta faɗi. Murmushi Labib ya yi yana juya ƙugun shi, simple rawa yake. Amma ko a yanayin da Mamdud yake jin shi ya san a ɓangare ɗaya yana son zama ɗan Labib, a ɓangare kuma yana jin kishin El Maska gaba ɗaya. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya yanzu, insha Allahu za mu ci gaba. Yanda El Maska yake komai babu wahala, yanda ko murmushi El Maska ya za ka ga har maza suna kallon shi kamar su sace shi. "Shikenan, ka mori rayuwarka," abokina ya faɗi, yana ɗan dukan kafaɗar Mamdud ya wuce yana faɗin "Ki ba shi lokacin ki, kin ji?" Dariya ta yar lokacin hannunta na kan ƙugun Mamdud. Haka ta ja shi har ɗaya daga cikin bedroom ɗin gidan. Kan shi juyawa yake ya sa ya bi ta babu gardama. Jingina ya da bangon ɗakin yana riƙe kan shi, gabaki ɗaya ya rasa abin da yake ji. Jin Siyama ta haɗa jikinta da nashi ya sa shi sauke hannun shi ya buɗe idanuwa. Magana zai yi ta haɗa bakinta da nashi waje ɗaya. Ya kasa fahimtar yanayin da yake ciki. Kamun ta kai hannunta tana kashe fitilar da ke cikin ɗakin. Idanuwan shi da suka yi mugun nauyi ya buɗe yana kallon ɗakin. Ɗumi ya ji a jikinsa, hakan ya sa shi mai da hankalin shi kan Siyama da ke kwance a ƙirjin shi. Girgiza kai yake yana tuna abin da ya faru jiya, yana "No please no." Yake faɗi yana jin kamar zai sa ihu. Siyama ya ture daga ƙirjin shi da motsawa kawai ta yi ta juya kwanciyarta. Jikin shi da yanayin da yake ciki yake kallo, da sauri ya shiga banɗaki. Ruwa ya sa ya shiga dirje jikin shi, amma ya kasa cire abin da ya san Ya manne mishi har abada, ya kuma san kowaye sila. Kamata ya a ce jiya ta zame mishi matakalar da zai biya hau zuwa cika alƙawuran da ya ma kanshi. Give him a good time, ki ba shi kyakkyawan lokacinki. Muryar Labib ta daki kunnen shi, wani zafi-zafi yake ji a ƙirjin shi. Ba tun yau ya kula El Maska na neman abokin lalacewa ba, kuma shi ya ga ya fi dacewa, shi ya sa ya janyo shi rayuwar da tun ranar farko da ya ɗora idanuwan shi a kai ya tsane ta. Fitowa ya daga banɗakin ya ɗauki kayan shi da suke watsa a ƙasa ya saka ya fice daga ɗakin. A falo kan kujera ya samu Labib kwance yana bacci, duka ya kai mishi da sai da ya firgita tashi, Mamdud ya faɗi. Da ƙyar Labib ya miƙe yana yamutsa fuska haɗi da dafe kanshi da hannuwa. Ka daina ihu mana. Ya buƙata kallon shi Mamdud yake yana jin kamar ya rufe shi da duka. Me kai Almaska? Me kai mun wato tarko kai mun da yarinyar nan ko? Hankalinka ya kwanta. Na yi dare ɗaya cikin irin gurɓatacciyar rayuwar Elmaska. Ka ji daɗi. Ka san me? Daga yau zuwa koyaushe duk yanda rayuwata ta juya, kai ne. Yana ƙarasa ya juya yana ficewa daga gidan. Mamdud bai na yi wai. Kaina yake min ciwo fa amma za ka so mai faɗa. Ƙarar rufe ƙofar Mamdud ya ji, ya gane ya fita, kanshi ya dafe ya koma ya kwanta yana rufe idanuwan shi. Wani bacci na saka ɗaukar shi. Bai koma gida ba sai bayan azahar dan da wani irin ciwon kai ya tashi. Dole ya wuni kwance a gidan shi, don baya son su Zainab su gane wani abu na damun shi. Ya san akwai abin da ya faru tsakanin shi da Mamdud, kamar sun yi faɗa amma Sami ya kasa tuna akan menene, kuma wane lokaci suka yi faɗan. In yana cikin mayan shi ba komai da yake faruwa yake tunawa ba, don haka yana shiga gida hannu kawai ya ɗaga masa Anas, yake zaune a falo ya wuce ɗakin su shi da Mamdud ɗin. A kwance ya samu Mamdud, faɗa muka yi, na kasa tuno komai, girgiza mishi kai Mamdud yayi yana amsa shi da faɗin, ko kaɗan, abin da kake so ne ya faru. Cike da rashin fahimta ya ce, abin da nake so kuma, wanne? Me yasa kake kallo na kamar na maka wani abu? Sakowa Mamdud ya daga kan gadon ya ƙaraso saitin Labib ɗin. Gaskiya ne, kana yin kamar baka san komai ba. Da mamaki Labib yake kallon shi har ya raɓa shi ya wuce. Yana buɗe ƙofa. Kiran sunan shi yayi ya juyo. I'm sorry, ban san me nayi ba. Na sani El Maska ba shi da hali mai kyau. Kaso 10 na 100 na abin da ya yi na jiya kaɗai nake iya tunawa. In ba ba a gaya min ko mai na maka ba shi kenan, amma ka yi haƙuri. Murmushi Mamdud ya ce, eh, ba matsala. Ya faɗi yana ficewa daga ɗakin. Zama kan gadon Labib ya yi yana tunanin abin da ya yi ma Mamdud. Haka ya kuma rasa. Ba ma mutanen da suke da mahimmanci haƙuri a rayuwar shi ba wani abu ba ne mai wahala. Ko menene ya yi ya zaci gaba ya ci zai ci gaba da bashi haƙuri har ya haƙura. Bayan wasu shekaru, idan akwai abin da Labib zai ce ya sanya ya sauya a rayuwar shi daga yadda yake, guda biyu ne. Na farko canji ne mai kyau, saboda sana'ar shi na biyan shi fiye da komai. Yanzu kuma da yake kula da su dawo da hakan na mishi daɗi bayan jiran momi ko daɗi da sun bar mishi kuɗi da ba su bari ba, zai ce zai yi hidimarsa ba tare da sa shakkun komai ba. Zai iya kiran wannan ci gaba mai kyau da sauyi mai inganci. Na biyu kuma Mamdud, ba dangantakarsu ba ce ta canja, Mamdud ɗin ne ya canja da yadda Labib ɗin. A duk iya tunanin shi ya kasa hango me sanadi. Ya zama wani iri gaba ɗaya, fiye da kanshi Elmaskan ya lalace matuƙa. Bayan da bai wasu zauna su yi magana kowane lokaci maganar shi ɗaya ce.
Abin da kake so ne, to ya kamata ka bar cewa kamar ka yi kamar baka san komai ba, cewa ka damu da ni. Maganar Mamdud ɗin da yake faɗa take kawo musu, saboda ba ta Labib ɗin rai yake, don haka ya ɗauki idanuwa kawai ya saka mishi. Tunda dai baya samun matsala a makaranta, sai abin da ya ɗan zo ma Labib ɗin da sauƙi. Amma can ƙasan zuciyar shi baya jin daɗin yadda Mamdud ya lalace, bayan da zai yi ne kawai. Yanzu haka sanye yake da suspenders a jikin shi, sai dai kan shi babu hat. Kusan shekaru 2 kayan shi kenan, yana jin daɗin saka su saboda suna karɓar yanayin jikin shi. Falo ya fito yana ɗaura agogo yana kiran Zulfa. Gani nan zuwa fa, ta faɗi daga ɗakin Zainab. Ya buɗe baki zai sake ƙwala mata kira ta fito daga ɗakin. Jikinta sanye da riga da wando, ta ɗaura jaket mai manyan maɓallai a sama. Ta yi rolin mayafi fari sannan kanta, sai takalma masu tudun gaske a ƙafarta. Duk da jaket ɗinta ta kawo har gwiwarta, bai hana Labib girgiza kanshi ba. Je ki sake kaya yanzun nan. Buɗe baki ta haɗe da faɗin, me wannan suka yi? Allah zan fasa raka ka. Ka ce kayan ɗazu ba su ba, yanzu ma kuma. Kafa mata idanuwan shi yayi yana tunanin ran shi. Rashin hankali irin na Zulfa. San ba ta ganin kyan da take da shi da yanda maza ke binta da idanuwa duk inda za su wuce. Tunanin shiga wajen fati ɗin nan yake, cike da mutane da rabi ya san halinsu, kamar yadda ya san halin shi. Idanuwansa a kan Zulfa, wani abu yake ji ya tsaya mishi a wuya. Ki sa atamfa ko doguwar riga, ban da riga da wando amma. Yana rufe baki Mamdud na shigowa, dan ya ɗan ɗaga kirar shi ya yi duka biyun. Kin yi kyau fa sosai, Zulfa ta ce, na gode. Tana hararar Labib kamun ta juya ta nufi ɗakinta. Juyawa ya wajen Mamdud, kallon me wannan ƙarya na faɗa yake mai. Ya ce, ka bani ita please. Mamdud, bana son iskanci, ta wuce ajinka. Dariya Mamdud ya yi, sai a wajenka dai kake ganin haka. Ya matsa fuska Labib ya ce, me ke damun kawai, ƙanwata ce fa. Ya kamata ka daina, Mamdud. Cousin, ka ji me na ce, sai kana matsa kusa ko? To ni dai ina son ta. Sai ka matso tukunna zan ji ka. Da baya da baya Mamdud yake tafiya yana dariya kamin ya juya ya fice daga ɗakin. Zulfa ce ta fito, jikinta sanye da doguwar riga na material kalar ruwan ƙwai. Sai mayafin da ta yafa, jaka da takalminta kalar amma mai duhu. Sauke numfashi Labib yayi yana girgiza kai. Shagwaɓa fuska Zulfa ta yi, me na yi kuma? Girgiza mata kai yayi ya juya, gara ma kayan ɗazun. Wannan gani yayi sun fi mata kyau akan wanda ya sa ta cire. Baya son wani ya kalle ta ya kawo wani abu a ran shi. Gyara zaman ta sake yi a cikin motar, sannan ta ɗan juya ta kalli Labib. Wai ina za mu je? Ni fa bacci nake ji. Hankalin shi na kan tuƙin da yake, ya ce mata, birthday ɗin Muktar Ahmad ake. Kin gane shi ai, wanda muka yi fim ɗin asalin mu tare. Da ɗan ɗaga kafaɗa Zulfa tai, na gane shi, ni na ce maka zan je ne, gaskiya ni bai mun ba. Ta ƙarasa a taɓare, dariya ya ɗanyi, ca aka yi kowa ya zo da budurwar shi, ni kuma ban da ita, shi ya sa muka taho tare. Ɗagowa ta yi da cikin kujerarta ta juya jikinta ga baki ɗaya ta fuskanci Labib. Hannu ta sa ta nuna kanta haɗi da yin dariya. Kowa ya san ƙanwarka ce ni, duk ina ‘'yan matanka. Ni na faɗa miki ina da. Bana ba wa mace ko kaɗan dama. Kai ta ɗaga mishi tana zuba mishi idanuwanta. Ko zuwanka na ƙarshe da ka je ɗauko ni a school da wata mai kama da zabiya ka zo. Ka biya ka sauke ta a gidanka sannan muka wuce gida. Wace ce ita? Ka tuna ranar da muka fita cin abinci wadda ta yi kissing ɗinka? Sannan kuma sauke numfashi yana mai kai hannu wajen makunnin rediyon mota. Haɗi da katse ta da faɗin, kar ki dame ni da surutu Zulfa. Ba daɗewa za mu yi ba, minti 15 ya isa. Za ta yi magana ya kunna rediyo ɗin motar yana ƙure volume ɗin.
Hannu ta kai za ta kashe doki hannun, dariya ta yi tana sake kai hannun ta kashe. Kina son ranki ya ɓaci ba? Labarai fa ake. Kana jin labarai ne dama? Bayan haka hira 'yan matanka ne ba ka so ko kuma magana abin da kake da ka san bai kamata ba. Gudu ya ƙara wa mota sai da Zulfa ta ƙume sosai. Zaune take don bata zauna sosai kan kujerar ba. Ya haƙuri, rage gudu, na yi shiru. Zulfa ta faɗi tana gyara zamanta. Tana jin yadda zuciyarta ke bugawa da ƙarfi da ƙarfi. In akwai abin da ke tsorata ta bai wuce gudu da mota tana ciki ba. Bayan da Labib bai yi da ita ba a kan tuƙi, ta ƙi koda gwadawa don Allah ya yi mata tsoro. Lokaci ɗaya ya so koya musu ita da Zainab, ga Zainab nan babu inda ba ta shiga da mota. Rage gudun yayi yana dariya ƙasa-ƙasa. Yaya Labib wallahi, shiru nake son ji, Zulfa ya katse ta tun bata ƙarasa ba. Shirin kuwa ta yi mashi ya suka ƙarasa inda ake fatin. Motoci ne birjik da mutane da yawa suna ta shiga wajen kamar yadda Labib ya faɗi. Bata ga kowane namiji shi kaɗai ba. Gift ɗin da ya siya ya sa aka yi rafin ya ɗauko ya ba Zulfa ta riƙe. Kowa da budurwa tare da shi, jerawa suka yi ta da Labib suka shiga. Taron wajen ba sai ta ji komai ba, sun saba zuwa wanda ya fi wannan da Labib ɗin. Gaigaisawa yake ta yi da mutane kamar ko da yaushe, Zulfa na tsaye a gefen shi, sai dai duk wanda ya haɗa idanuwa da ita sai ya yi mata murmushi da mayar mishi. Tana ganin yadda 'yan matan suke watsa mata kallo, dariya ma suke bata. Gabaki ɗaya mazan wajen bata ga wanda ya mata ba, don bata ga mai aji kamar Labib wa. Wata ce ta tako inda suke, hannu ta miƙa Labib suka gaisa. Zulfa ta banuwansu da kallo, ƙirjinta na soma zafin da yake. In har ta ga wata ba ita ba a kusa da shi, ta rasa me yasa ranta yake mugun ɓaci. Kwana biyu ka ɓoye abinka. Ka ɓoye abinka ko? Ina nan Zulfa, Samira ga Zulfa. Sannan Zulfa ta faɗi tana jin kamar ta kwaɗa ma Samira mari saboda kalar kallon da take ma Labib ɗin. Sannan ki, wato dai El Maska ya yi budurwa, girgiza mata kai ya yi, ƙanwata ce. Wani murmushi Samira ta yi, oh za mu yi magana. Duk sanda kake da fati a gidanka, Ummu kawai Mamdud zai aiko muku invite in akwai. Jinjina kai ta yi ta yi mishi sallama sannan ta yi gaba. Tsaki ta yi ta ce sai ta ce za ta mayar da kai cikinta. Dariya Labib ya yi ya ce ai kyakkyawa ce. Tana mana waƙoƙin background ne. Ban ce ina son sanin ko wace ce ba, ni ba ta yi min ba. Murmushi Labib ya yi, in dai rikicin Zulfa ne kan 'yan mata da suke mishi magana ya saba. To ai shi kenan, ni ma ai ba ta yi min ba. Mu je mu lalubo birthday guy ɗin namu mu ba shi gift mu tafi gida. Da ya fi dai ta faɗa don bacci nake ji. Tare da Zulfa suka tafi har ya hango Mukutar cikin taron mutane. Karɓar gift ɗin ya je ya bashi, yana dawowa ya samu Zulfa tsaye da wani producer suna hira. Ƙarasawa ya fuskar shi a ɗaya ce Aminu sannu fa, Zulfa mu je. El Maska o tare ka zo kenan? Ya ce eh tare muke. Labib ya faɗi yana zuba mishi idanuwan shi cike da yanayin da yake nuna baya buƙatar shi a wajen. Ya ce kawai sai mun haɗe. Ko amsa Labib bai bashi ba, kawai idanuwan dai ya kafa mishi har ya bar wajen. Juyawa ya kan Zulfa, me ka shedi na in mun zo waje irin haka? Ba na son kina magana da kowa. Na tafi mintuna 5 har kina magana da shi. Kai kowa kake kulawa da mun gaisa shikenan. Mun gaisa ma na bashi adres ɗina. Cikin tsawa ya ce me? Kin san waye Aminu kuwa? Zulfa kina son ɓata min rai ba? Idan na kafa shi a area ɗinmu gabaki ɗaya. Wallahi ko a kusa da area ɗinmu ma bai ƙarasa ba ya yi tsaki.
Ya ƙarasa yana juyawa ya kama hanyar da za ta fitar da shi daga wajen. Da murmushi a fuskar Zulfa ta bi bayan shi, don kawai ta ga faɗan shi ya sa ta ce ta ba Aminu da adres ɗinta. Kyau yake ƙara mata in yana faɗa, musamman in ita yake ma, wanda lokuta kaɗan-kaɗan hakan ke faruwa, amma ta tabbata ta fi 'yan gidansu ganin ɓangarori da yawa nashi. Bakin mota ta same shi yana magana da wata yarinya. Ba wani abu yake ce mata ba, kawai dare ɗaya ne fa. Me yasa ba za ki gane hakan ba? Ni bana budurwa. Ko zan yi ma ba zan fara da ke ba, ki kalle ki mana. Dariya yarinyar ta yi, ban kai matsayin budurwa ba, amma ai na kai abokiyar iskancin ka ko? Ya ce ki duba harshen shi ki iya bakinki. Zulfa ta faɗi ranta ɓace, kallon Labib ya yi, ki shiga mota Zulfa. Bata ƙarasa ba ya ɗauke ta da mari sakamakon abin da ta faɗa. Believe me, ba kya son sanin El Maska. Wannan shine last time da zan ganki. Tako 20 kusa da ni. In ki shiga ciki ki tambaya waye El Maska kafin ki sake gwada wannan shirman. Yana ƙarasa magana ne ya buɗe mota ya shiga. Kai kake ja mana wannan abin kunyar. Da ka ja da agwagwa duk naka ne. Duk wani gaja da ka je ka sai ka je ka kwaso, ka kalli yarinyar da ke faɗa maka magana. Zulfa ya faɗi cike da kashedi. Bata saurara ba don ta gama rizƙa ga ƙirjinta da ke mugun zafi sakamakon kalaman da yarinyar nan ta faɗi. No, ka bar ni in faɗi abin da ke raina, kai aure mana da wannan zunuban da kake ɗauka. Motar ya fusga ba tare da ya ce komai ba, gudu yake sharawa da su, Zulfa kuma ba ta yi mishi magana ba har suka kai gida. Buɗe murfin motar ta yi, kai aure zai yi saving wannan wahalar da kake ciki. Ta faɗi tukunna ta fice daga motar tana shigewa cikin gida. Haɗa kan shi da gaban motar yana sauke numfashi. Sam baya son Zulfa na ganin gifcin Elmaska. Babu yanda zai yi in dai yana gari suna tare. In sun fita kuma da wahala inda za su je bai da wata mu'amala da za ta haɗa su. Fitowa ya daga motar ya shiga cikin gida, bai samu kowa a falon ba. Kanshi tsaye ɗakin Zulfa ya nufa. Ya kwankwasa haɗi da kiran sunanta. Ya san tana jin shi ta shiru, don haka ya tura ɗakin. Tana tsaye tana cire ɗan kunnayenta ya ƙarasa ya zauna gefen gado. Ya ce zo mu yi magana. Ta ce a'a, bacci nake ji kawai malam, ka tafi abinka. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Rayuwarmu, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.